بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu dora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Jin. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 12. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da al'amarin jinnu, jawabinsu sashi zuwa ga sashi. Wa anna zananna allan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Suka ce muna da tabbas, muna da yaƙini ba za mu iya gagaran Allah a bayan ƙasa ba, kuma ba za mu iya tsere ma Allah ba. Wannan ita ce gaskiyar al'amari. Bawa abin da ke kansa na dole shine biyayya wa Allah, biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka ji daga cikin jawabansu a lokacin da suka saurari manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nan ma sun ce duk wanda ya ƙi amsa ma wannan mai da'awa zuwa ga Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba zai gagara ba a bayan ƙasa. Mun buga misalsalu da waɗansu cikin wannan al'umma ko al'ummomin da suka shuɗe, waɗanda suka juya baya, suka kafirce, suka kangare, suka bauɗe, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya biyar da su. Wannan haka tsarin Allah yake. Ba a taɓa wadda ya kangare gabarin tafarkin Allah ba kuma face sai ya kaskanta, saboda ba zai buwayi Allah a bayan ƙasa ba a ce ya fi ƙarfin Allah, shi ya fi ƙarfin Allah, ko a ce lokacin da Allah zai azabtar da shi ko zai ƙasƙantar da shi ya kama shi, zai iya guje ma Allah ya kuma tsere, ba zai yiwu ba. Saboda haka waɗannan duka wa'azuzzuka ne gare mu, wadda ke da buɗaɗɗiyar zuciya zai iya fahimta kuma ya ɗauka kuma ya yi amfani da shi. Idan muka yi haka mun kyautata ma kanmu, idan muka yi haka mun yi adalci ma kanmu, idan muka yi haka to mun ɗauki tafarki da za mu gudu tare mu kuma tsira tare. Amma idan muka ce za mu juya baya ga barin dukkan waɗannan ababa da muke karantawa ko ake karantas da musu, to ƙarshe al'amarin ba zai yi mana kyau ba, domin waɗansu sun gabace mu akan haka. Mu yi ƙoƙari mu zam masu shigar da ayyukanmu cikin furucinmu, wato ya zam abin da muke faɗa muna aiki da shi, aiki ya zama yana haɗe da furuci da kake yi. Wannan shi zai nuna cewa ka fiskanci Allah, ka fiskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ka karɓi dukkan saƙonni da ya zo daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi.
Yau za mu tashi a farkon aya ta 13. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به، فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Wa anna lamma sami'na al-huda, jinnu suka ce yayin da muka ji shiriya na Alqur'ani daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amanna bihi, sai muka yi imani da shi. Jama'a, ai muna fahimta. Suka ce muna ji muka yi imani, muna ji muka mika wuya. Daga inda suka saurari Alqur'ani daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi imani, take suka juya suka je suna da'awa wa mutanensu. Wa anna lamma sami'na al-huda, suka ce lalle yayin da muka ji shiriya, ga shiriya da Allah ya shimfiɗa mana, amanna bihi, suka ce sai muka yi imani muka miƙa wuya. Wannan shine abin da ke kan kowane mu'mini, wannan shine akan abin da ke dole akan kowane mu'mini. In ka ji ka gyara, in ka ji ka ba da gaskiya, in ka ji ka karɓa ka yi aiki da shi. Jinkiri ko jinkirtawa yana ɗaya daga cikin matsalolin zuciya. Jinkiri wajen karɓan shiriya yana daga cikin matsalolin zuciya, domin akwai abubuwa da za su iya tasowa lokacin da ka yi jinkirin. Shi Allah iya uzurin da zai baka shine saƙon ya isa gare ka. Wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Allah ya ce ba mu zan masu azabtarwa ba, ba mu zan masu azabtar da bayi ba har sai mun aika manzo zuwa gare su. To an gama yanke maka hanzari, shine dokar umarnin shiriyar ta iso zuwa gare ka. Idan ta iso, cewa kuma sai an jima ka karɓa, ko sai gobe, ko sai jibi, sai bayan wata 2, ko bayan shekara 1, wannan kuma kai ta shafa. Komai zai iya faruwa, komai zai iya faruwa. Jinkirtawa sai gobe ko jibi ko bayan wata 1 ko bayan wata 2. Kasan karatun addini wannan akwai wanda yake ji shi sai ya yi ritaya tukunna ya fara karatun addini. Duk lokacin da shari'a ta bayyana gare ka, man salihu, Ubangiji ya gama yanke maka hanzari. Yanzu kuma ka ɗauka ko kar ka ɗauka, kai ta shafa. Sannan jinkirta lokacin da za ka ɗaukan akwai matsala, akwai matsala, don komai na iya faruwa. Akwai waɗanda shiriyar ta zo musu, sun gane shiriya ne, amma sai suka ba da lokacin ɗaukar shiriyar. Wallahi kafin lokacin ya cika an sha makance tsakaninsu da zuciyarsu. Kafin lokacin ya cika suka ce muna jin shiriya muka mika wuya. Jama'a, wannan shine abin da yake wajibi, wajibi, wajibi a kanmu. Daga inda muke karatun nan, in muka fahimci wani abu daidai, saɓanin abin da muke yi a baya ba daidai ba, kar mu ce sai mun je gida za mu gyara. Mu gyara daga inda muka ci, mu gyara daga inda muka ci. Allah a cikin Suratul Anfal yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ko amsa wa Allah, ko amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Da zaran ya kiraye ku zuwa ga abin da zai inganta muku rayuwarku duniya da lahira. Duk abin da Allah zai kira ka zuwa gare shi, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai kira ka zuwa gare shi, rayuwarka za a inganta a kyautata ta. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, Istajibu lillahi wa lirrasul, ku amsa wa Allah, ku amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza da'akum lima yuhyikum, da zaran ya kiraye ku zuwa ga abin da zai rayas da ku. Allah sai ya togaciya ya ce wa alamu, ku sani, annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah kan sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa. Da zaran an kiraye ku zuwa ga shari'a, da zaran an kiraye ku zuwa ga shari'a, Allah ya ce ku amsa, kar ku yi jinkiri. Jinkirin yana da matsala. Me matsalarsa? Allah ya ce wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah kan sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa, sai ya zam zuciyar abin da take yi daban, gangan jikin abin da yake yi daban. Zuciyar ga wani abu da take so, amma gangan jikin ya gagara isa zuwa gare shi. Me yasa? Saboda an raba kwantak tsakanin gangan jikin da zuciyar. Allah ce in an kira ku, ku amsa. Jinnu suka ce mu haka muka yi, muna jin shirya muka miƙa wuya, muna jin shirya muka miƙa wuya. Jinkiri, jinkiri yana da matsala. Yanzu duk su Fir'auna abin da ya faru jinkiri suka yi. Duk wa'azin da Annabi Musa yi, Fir'auna ya gane, kuma ya san Annabi Musa manzan Allah ne, amma a lokacin in ya karɓa zai taɓa mishi mulkinsa, sai ya ba da wani lokaci da bai san yaushe lokacin zai tabbata ba, har abin da ya faru ya faru. Annabi Musa ya taɓa gaya mishi, ya ce mishi, Fir'auna, ni na san kai ka san Allah ne ya aiko ni. Laqad alimta.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Fir'auna ya faɗi miyagun maganganu ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kai masihirci ne, ko an sihirce ka, ka lalace. Ya faɗi miyagun maganganu. Annabi Musa sai ya kalli Fir'auna ya ce mishi, laqad alimta ma anzala ha'ula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Ya ce Fir'auna, ka san, kai ka san waɗannan ayoyi da na zo da su Ubangiji ne ya saukar da su. Ma anzala haula, ba wadda ya saukar da waɗannan ayoyi illa rabbus samawati wal ardi, sai ubangijin sammai da kasai, basair, don a wayar da kan mutane zuwa ga shari'a. Annabi Musa ya ce mishi, na san ka san shari'a ne, girman kai ne da kin Allah. A wani ko Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa.
أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Duk ayoyin da Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam da su, Allah a Ƙur'ani ya ce wa jahadu biha, Fir'auna da mutanensa sun yi musun waɗannan ayoyin. Allah sai ce wastaiqanatha anfusuhum, amma rayukansu suna da yaƙini aikin Allah ne. Me yasa suka ƙi? Allah ce zulman wa uluwa, zalunci da kuma jiji da kai. Suna ganin sun fi ƙarfin su karɓi sako daga wajen Annabi Musa. Jama'a, muna fahimta? Da yawa in abun ya taso sai kaga a lokacin suna so su yi imani, to a lokacin kuma ba zai yiwu ba don sun makara. Me ya haifar da wannan matsalan? Jinkiri. Yanzu shi Fir'aunan ai lokacin da zai mutu ba ya nemi ya musulunta ba? To wani ne ya bi shi ruwan ya yi mishi wa'azi? Ai ya san abun ne dama. Wani ne ya bi shi ya yi mishi wa'azi? Ai ba wani ne ya mishi wa'azi ba, ya san abin ne. Jinkiri ne. Jinkiri ya kawo wannan matsalan, jinkiri ke kawo wannan matsalan. Daga lokacin da ka ji gaskiya ta bayyana maka, ka riƙe ta. Daga lokacin da ka ji shari'a ta bayyana gare ka, ka riƙe ta, kar ka ƙara ko seconds bayan ta bayyana maka. Ka sallama ka miƙa wuya, ka sallama ka miƙa wuya. Jinkirin akwai matsala. Me yasa? Akan sha makanci tsakanin mutum da zuciyarsa, ya zamu ya yi juyin duniya ya dawo kan wannan abun, zuciyar ta ƙi karɓa, ta ƙi ta sallama, ta ƙi ta bashi kai, ta ƙi ta yi mishi biyayya, saboda an yi iyaka tsakanin zuciyar da gangan jikin. Duk lokacin da ka ji shari'a, ka miƙa wuya. Shi shari'ar nan gata ne gare ka. Ubangiji bai shar'anta mana addini don ya amfani komai ba. Ubangiji bai shar'anta wannan shari'ar don ya amfani komai ba.
Duk abin da ke cikin shari'ar gata ce da soyayya zuwa gare ka. Gata ce, ƙauna ce, soyayya ce. Shi ba abin da zai amfana wai don kayi, kuma ba abin da zai cutu da shi don kaki kai. A wani hadisul kudusi, al'imamu Muslim ya fidda hadisin Abu Dharr al-Ghifari, bayan Allah ya gaya wa bayi shine Allah, ya gaya ma bayi shiriya tasa ce, ya gaya ma bayi ciyarwa nashi ne, ya gaya ma bayi tufatarwa nashi ne. Ya ibadi, ya ce, ya ku bayina, innakum tuqti'una bil laili wan nahar, dare da rana kuna sabon Allah, da daddare ku yi, da rana ku yi, wa ana akfiru dhunuba jami'a, ni kuma ina yafi laifi baki ɗaya. Duk duniya wa zai maka wannan gatan in ba Allah ba? Babu. To yanzu wadda yake haka ya kira ka, ba ya kira ka ne zuwa ga soyayya da ƙauna ba? Wa ana akfiru dhunuba jami'a, ya ce ni kuma ina gafarta laifi baki ɗayansa, fastaghfiruni, ku nemi gafara ta, akfir lakum, Allah ya ce zan gafarta muku. Ya ibadi, sai ya ce ya ku bayina, innakum lan tablugu durri fatadurruni, ba za ku taba kai matakin da za ku cutar da ni ba, balle ku cutar da ni. Walan tablugu naf'i fatanfa'uni, ba za ku taba kai matakin da za ku amfanar da ni ba, balle ku amfanar da ni. Kaga ai an ƙure wa ɗan adam gudu. Duk abin da za ka yi na rashin arziki, Allah ce ni ba za ka iya cutar da ni ba. Duk abin da za ka yi mai amfani, Allah ce ni ba za ka amfanar da ni ba. Duk abin da muke yin nan, wallahi kowa yana yi wa kansa ne. Ina yi ma kaina ne, Alaramma yana yi wa kansa ne. Kowa shi zai girbi abin da ya aikata. Allah ya ce ba zan cutu da rashin arzikinku ba, kuma ba zan amfanu da da'arku ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, a ɗauko lissafi tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wasalam har jariri na ƙarshe wadda daga haihuwarsa sai tashin alkiyama, insakum wa jinnakum, kuma mutane da aljanu duka a tattaro su daga na farko zuwa na ƙarshe, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, duka ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allahn cikinku. A duba duk cikinku tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wasalam har jariri na ƙarshe, aljanu daga na farko zuwa na ƙarshe, wa ya fi kowa tsoron Allah? A dubi wadda ya fi kowa tsoron Allah, a ce duk haka kuke a wajen tsoron Allah. Allah ce ma za da zalika fi mulki shai'a, ba zai kare ni da komai a iko na ba. Allah ce ba dan amfana ba. In duk mun zama masu tsoron Allah, in duk mun zama masu da'a ma Allah, duka mun miƙa wuya, yi na yi bari na bari, Allah ya ce ni ba zan karu ba. Allah ya ce ni ba zan karu ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, ku daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku. A duba duk duniya tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, waye fajiri na ƙarshe? Fajiri na ƙarshe, a ce duk halinku irin halinsa ne. Allah ya ce ma naƙasa zalika min mulki shay'a, ba zai cutar da ni da komai ba, in ji Allah. In duk duniya kun yi da'a tun daga na farkonku har na ƙarshenku, Allah ya ce ba zan ƙaru ba. In duk kun zan fajirai tun daga na farkonku har na ƙarshenku, Allah ya ce fajirkinku ba zai rage ni da komai a ikona ba, a ce na samu matsala. Duk duniya bayan Allah akwai wadda ya isa ya faɗi wannan magana? Akwai wadda ya isa ya zo ya tsaya a ƙofar gidansa, ya kalli matansa da 'ya'yansa, ya ce ko ku mun ɗa'a ko kar ku mun ɗa'a, ba abin da zai cutar da ni? Akwai wadda ya isa? Akwai wadda ya isa ya ce matarsa in bata mishi biyayya ba, ba abin da zai cutar da shi? Kuma akwai wadda ya isa ya ce in ta yi biyayyan ba abin da zai amfanar da shi? Akwai wadda ya isa ya ce in 'ya'yansa sun mai biyayya ba abin da zai karu da shi, kuma in sun ki su yi biyayya ba abin da zai cutar da shi? Akwai ɗan siyasan da ya isa ya tara jiha guda ya ce ko ku yi ni ko kar ku yi ni, Babu abin da zai cutar da ni. Allah ya ce duk duniya, ba duniyar da muke rayuwa ba, tun daga ɗan adam na farko har na ƙarshe, mutane da aljanu, Allah ya ce duk in kun yi abin da ya dace ba zan ƙaru ba. In kun yi abin da ya dace, ya ce ba zan ƙaru ba. In kun yi rashin arziki, ya ce ba zan cutu ba. Wannan kaɗai saƙo ne gare mu, mu fahimci cewa duk abin da muke ma kanmu muke yi wa. Duk abin da muke wa kanmu muke yi wa. In ka ƙirga dukiyarka ka yi sadaka, ka yi ne kanka. Idan ka tsare imaninka da tauhidinka, makanka ka yi wa. In ka fada cikin shirka da bidi'o'i, makanka ka yi wa barna, ba wa Allah ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahid, su je su haɗu a wata farfajiya guda, tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wasalam har jariri na ƙarshe da za a haifa a duniya, mutane da aljanu, qamu fi sa'idin wahid, su je su tsaya a wani fili ɗaya, wata farfajiya, a tara duk duniya na farko da na ƙarshe a waje guda. Fasa'aluni, Allah ce kowa ya tambaye ni abin da yake buƙata, ya roƙi me yake so na bashi. Fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu, na ba ma kowane ɗaya abin da ya roƙa. Ma na ƙasa zalika mimma indi. Allah ya ce abin da na bakun ba zai rage abin da nake da shi ba. Allah ce ba zai rage abin da nake da shi ba. Banda Allah, wa yake da irin wannan abu? Yanzu akwai wani a Najeriya da ya isa ya tara wata jiha ko wata anguwa ya ce musu kowa ya faɗi abin da yake so, kuma in kun faɗa ya bakun, ya ce bai rage abin da yake da shi ba? Wallahi iya wadda muke zaune a nan ɗin nan mun ishe shi. Ba wadda ya isa bayan Allah. Nan duka Allah na nuna maka shi mabuwayi ne. Allah na nuna maka shi mabuwayi ne. Duk abin da za mu yi makanmu da mu yi. Saboda haka daga zaran mun ji umarni mu yi carab mu riƙe, daga zaran mun ji hani mu sifanta da shi. Jinkirin akwai matsala, jinkirin akwai matsala. Allah a Ƙur'ani ya ce alam ya'ani lillazina amanu.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Allah ya ce alam ya'ani lillazina amanu. Allah ya ce yanzu lokaci bai yi ma waɗanda suka yi imani su yi ritaya daga sabon Allah ba. Allah ya ce lokaci bai ba har yanzu. Alam ya'ani lillazina amanu, Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba ma waɗanda suka yi imani su saduda su koma zuwa ga Allah. Allah ya ce har yanzu yalla bai lokaci bai yi ba. Alam ya'ani lillazina amanu an taksha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min alhaqi. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi wa waɗanda suka yi imani da Allah ba an taksha'a qulubuhum li dhikrillah, zukatansu surusuna ma ambaton Allah da addinin Allah. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba. Har yanzu lokaci Allah ya ce bai yi ba. Ka rusuna ka koma zuwa ga Allah, ka rusuna ka koma zuwa ga ambaton Allah, ka rusuna ka koma zuwa ga addinin Allah. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba. Wa ma nazala min alhaq, da abin da ya saukar na gaskiya shine Alqur'ani da sunna. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ka koma ma Alqur'ani da sunna ba. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba. Alam ya'ni lillazina amanu an taksha'a qulubuhum li dhikrillah. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani zukatansu surusuna ma'ambaton Allah, wa ma nazala min alhaqi, surusuna ma abin da Allah ya saukar na gaskiya shine Alqur'ani. Allah ya ce har yanzu lokaci bai ba. Wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl. Allah ce karfa muminai su zam irin waɗanda aka ba su littafi kafin su. Allah ce karfa ku zam irin su. Fatala alaihimul amadu, lokaci yayi tsawo, lokaci ya ja, suka samu raran lokaci, faqasat qulubuhum, zuciyarsu sai ta bushe. Allah ce karfa, Karfa ku ɗauki wancan salon. Duka wannan yana magana ne akan jinkiri da amfani da lokaci. Kana ganin za ka yi, za ka yi, za ka yi, Allah ce karfa ta zo ta ɓaci. Wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu. Allah ya ce karfa mumine su zama irin waɗanda aka ba su littafi kafin su. Allah, waɗanda aka ba su littafin me ya faru? Allah ce fatala alaihimul amadu, lokaci ne ya ja, suka ga suna da lokaci, suna da rarar lokaci, suka samu shekaru gab da suka bayar mashiriya, ba su hau kanta ba, ba su bi ta ba, saboda sun samu lokaci suna ganin akwai dama. Fakasat qulubuhum, Allah ce sai zuciyarsu ta bushe. Wa kathirun minhum fasiqun, Allah ce gashi da yawansu duka fasikai ne. Tun tasowanka baka je ka nemi ilimin addini ba, yau ka sha shekara 30, 40 baka je ka nemi ilimin addini ba. Allah ya ce abun da kake yin har yanzu lokaci bai yi kuma ka dawo ma alkur'anin ba. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba. Abun da ka sa a gaba kake ta yin, baka tsaya ka nemi ilimin addini ba. Abin da ka sa a gaba kake ta yin bai sa ka dawo ka bi Allah ba. Allah ya ce wannan abun wai har yanzu lokaci bai yi ba ka dawo kuma ka riƙe addini. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba. Allah ya ce to fa ka kiyayi bushewar zuciya, ka kiyayi bushewar zuciya, ka kiyayi bushewar zuciya. Da Allah ya zo kwatanta bushewar zuciyarsu ya ce musu thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijara.
من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce ma Yahudu, domin suna daga cikin waɗanda aka ba su littafi, thumma kasat qulubukum min ba'di zalika. Allah ya ce duk bayan wa'azi da da'awa da shari'a da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zo muku da shi, sai gashi zuciyarku ta bushe. Allah sai ya ce fahiya kal hijara au ashaddu kaswa, bi ma'ana wa ashaddu kaswa. Allah ce zuciyarku ta bushe kamar dutse. Allah ya ce zukatanku sun bushe sama da dutse. Thumma kasat qulubukum min ba'di zalika, sannan sai zukatanku suka bushe bayan duk wa'azin da aka muku. Fahiya kal hijarati aw ashaddu kaswa. Allah ce zukatan sai suka zama kamar duwatsu. Allah ce kai zukatanku sun fi duwatsu bushewa. Me yasa? Allah ce wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, domin duwatsu akan samu wadda koramai sukan bulbulo daga cikin duwatsun. Shi dutse duk taurinsa, Allah ya ce ruwa yakan iya fitowa daga cikinsa, alkhairi kan bulbulo daga cikinsa. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu alma. Allah ya ce daga cikin duwatsu akwai wadda kan faffashe ya tsatsage ruwa ya fito. Wa inna minha lama yahbitu min kashiyatillah. Allah ya ce akwai wadda yakan balle ya faɗo saboda tsoron Allah. Allah ya ce duk waɗannan alkhairan ku babu a zuciyarku. Wa mallahu bigafilin amma ta'malun. Allah ya ce ban rabkana daga abin da kuke yi ba. Shi musulmi ana so ya zam mai ɗaukan seti a lokacin da aka seta shi, lokacin da aka ɗora mutum akan shari'a, to ya zam musulmi mai bi ne. Kar ka ɓata lokaci. Yadda muka ambata, duk abin da za a ɗora ka na shari'ar musulunci alkhairi ne gare ka. To me amfanin jinkirin? Babu. Allah ya ce to karfa kuma ku zam kamar su. Wannan alƙur'ani, wannan alƙur'ani, wannan alƙur'ani, Allah a cikin alƙur'anin ya ce ba mutum mai jini da tsoka ba, ya ce in dutse na saukar ma alƙur'ani, dutsen zai rusuna ya yi biyayya, in ji Allah.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce.
Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, inda mun saukar da wannan alqur'anin akan dutse, a ce ba wa mutane aka saukarwa ba, mu duwatsu aka saukar da alqur'ani, la ra'aitahu khashi'an, Allah ce da kaga dutsen cikin kaskantar da kai da da'a ma Allah, mutasaddian, yana mai farfashewa saboda tasirin alqur'ani, min kashiyatillah, Allah ce saboda tsoron Allah. In dutse ne, Allah ya ce zai saduda, ya sadaukar, ya tsatsage saboda tasirin alkur'ani. La ra'aitahu khashi'an mutasaddian min kashiyatillah, zaka gan shi cikin kankan da kai da da'a ma Allah, yana tsatsagewa, yana farfashewa. Allah ce min kashiyatillahi, saboda tsoron Allah. Yau ne mutum zaka samu shekaransa 30 a duniya, kowace shekara sai an mai tafsirin alkur'ani, amma kowace shekara ta zo sabuwa lalacewarsa ta fi ta baya. Shi Qur'anin ba abin da yake kara mishi. Mutanen mu ne zaka samu mutum halinsa na bariya waccar, irin na bara, irin na bana, shi haka kullum yake. In ma bai ƙara lalacewa ba, to da ka samu ba abin da ya canza. To ka'ida a musulunci, yadda muka yi karatu muka tashi, sai a samu daɗi na imani da aiki a cikin ayyukanmu. Haka sahabbai suka yi. Amma a ce yadda kake shekaran jiya haka kake jiya, haka kake yau, kuma ana ci gaba da karantar da kai alkur'ani, to akwai raunin tasirin alkur'anin tattare da kai. Allah ya ce inda mu dutse muka saukar wa alkur'ani, da dutse ya rusuna, in ji Allah, da ya zan mai tsoron Allah. Dutse da ƙarfinsa da taurinsa, to ina mutum? To amma gashi nan muna karatu, ana karantar da mu ko a jikinmu. Haka ne, almajiri, almajiri, almajiri ko malami, shi mai karatun bambancinsa da sauran mutane sai ka samu karatun ne da fassarawa. In an sa littafi a gabansa zai karanta ya fassara, idan an sa ƙur'ani a gabansa zai karanta ya fassara. Amma inda za a fito cikin anguwansu, ba yadda za a yi ka gane ya san addini, saboda bayi da hali mai kyau. Haka ne, ba za ka gane mai addini ne, ya san ilimin addini ta hanyar ibadarsa ba. Ba abin da zai nuna maka wane ya san addini, ya fahimci addini, ko ta hanyar ibadansa, ko ta hanyar sadakokinsa, ko ta hanyar ayyukan alkhairinsa, ko ta hanyar mu'amalansa. A'a, a dai a karanta a fassara, a nan za a bambance. Amma in aka cire littafi a gabansa, sai ka samu wani wadda bai iya haɗa baki ba a anguwansu ya fi shi kirki. Ana samun haka ko ba a samu? Ana samu. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Allah ya saukar mana da shiriya ne domin mu shiryu. Allah ya saukar mana da shiriya ne domin mu shiryu. In mun nemi shiriya, Allah zai shirya da mu. Amma in ka ki ka yi biyayya, Allah zai ɗauko mala'ika ya zo ya canza ka ne? Allah zai turo mala'ika ya zo ya canza ka ne? Ba zai yiwu ba. Dole sai ka yi yunƙuri, sai ka samu tallafi da agaji na Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yi ƙoƙari karatunmu ya dinga shiga cikin ayyukanmu. In mun yi magana akan imani, mu tsantsanta imaninmu. In mun yi magana akan tauhidi, mu kaɗaita Allah da ibadunmu, mu kore kowace irin naƙasa da tawaya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mun yi magana akan tafarki, mu tsantsanta bin tafarkinmu bisa tsarin da Allah ya shimfiɗa na Alƙur'ani da Sunna, mu kwaikwayi hanyar magabatanmu na ƙwarai. Mu'amalolinmu, mu yi mu'amaloli irin na addini, mu'amaloli irin na Alƙur'ani da Sunna. Mu tsaya akan ibadunmu don neman kusanci a wajen Allah, mu tsayu a bisa ayyukan alkhairi domin samun tsira. Wannan shine mai addini. Wannan shine mai addini. Wa annahu wa anna lamma sami'na alhuda amanna bi. Suka ce lokacin da muka ji shiriya sai muka yi imani da shi. Faman yu'min bi rabbihi, suka ce duk wanda yayi imani da ubangijinsa, duk wanda ya gaskata Allah, ya gaskata saƙon Allah. Faman yu'min bi rabbihi, duk wanda yayi imani da ubangijinsa, fala ya khafu baksan wala rahaka, to ba zai ji tsoron wata tawaya ba a Ce ya aikata wani aiki na alkhairi, a ce ya aikata wani aiki na alkhairi kuma an tauye wannan aikin, ya ce kar ya ji tsoron haka don Allah ba zai zalunce shi ba. Fala ya kafu baksan, ya aikata da'a, ya yi biyayya ma Allah, a je a mishi durmuƙyal a danne aikin alkhairin, ya ce kar ya ji tsoron haka, Allah baya zalunci. Wala yazlimu rabbuka ahada. Wala rahakan, kar kuma ya ji tsoron da a ƙara mai laifin da bai yi ba. Wani abu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya tsaya ya yi da'a, ya yi biyayya, zai je ya samu ayyukan alkhairinsa ninkin baninki. Ba za a rage mishi aikin alkhairinsa ba, sannan ba za kuma a ƙara mishi laifi don a kama shi ba a ranar alkiyama. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun, suka ce lallai a cikinmu akwai musulmai waɗanda suka miƙa wuya suka yi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa minnal qasitun, sannan akwai fajirai karkatattu, suka ce akwai a cikinmu. Jama'a muna jin wannan bayani? Wa anna minnal muslimun wa minnal qasitun, suka ce akwai musulmai a cikinmu wadda sun miƙa wuya ma Allah, sun miƙa wuya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun yi biyayya. Wa minnal qasitun, sannan akwai bauɗaɗɗu, akwai karkatattu waɗanda suka bauɗe. Kaga dai yadda abubuwan yake gudana a cikinsu, haka mu ma yake gudana a cikinmu. Faman aslama, to duk wanda ya musulunta, faman aslama, duk wanda ya miƙa wuya, fa ula'ika taharraw rashada, waɗanda suka miƙa wuyan Allah ya ce sun yi ƙirda don shiriya da dace makansu. Wa ammal qasitun, amma bauɗaɗɗu karkatattu kangararru, fakanu li jahannama hataban, Allah ya ce to su kan makamashi ne na jahannama. Lissafi ya fito fili. A cikinmu akwai salihai, a cikinmu akwai waɗanda ba salihai ba, a cikinmu akwai waɗanda sun miƙa wuya ma Allah, sun sadaukar, sun yi biyayya, sun yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikinmu akwai waɗanda suka bauɗe. To kuma sai suka yi bayani, suka ce faman aslama, duk wanda ya miƙa wuya, fa ula'ika taharrau rashada, to waɗanda suka miƙa wuyan sun yi ƙirdadon shiriya da dace ma kansu, sun dace da daidai. Wa ammal qasitun, amma waɗanda suka bauɗe suka karkace, fakanu li jahannama hataban, su kuma makamashi ne na jahannama. Wannan shine lissafin kuma shine amsar. Idan mutum ya bi daidai, ya bi shiriya, to ya dace da sakamako na dindindin, ya dace da sakamako ta har abada. Idan mutum ya karkace, idan mutum ya bauɗe, to nan kuma ya ɗauki hanyar jahannama, ya zama makamashi. Fakanu li jahannama hataban, sun zama makamashi ma jahannama. To ashe kenan kaga hanyar a fili take. Shine Allah ce wa hadainahu najadaini. Idan shiriya ce, idan shiriya ce, Allah ya ce na yi bayanin ta tiryan tiryan makowa. Idan bata ce, Allah ya ce na yi bayanin ta filla filla makowa. Wadda ya ɗauki hanyar shiriya, ya miƙa wuya wa Allah, ya miƙa wuya wajen biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ya ɗauki hanyar shiriya kuma ya ɗauki hanyar dace kuma zai dace, ya zama abucin gidan aljanna. Wadda ya bauɗe, ya ƙi ya bi Allah, ya ƙi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ya zama makamashi na jahannama. Kaga shikenan kowa sai ya ɗauka ma kansa hanyar da ya ga ta dace da shi. Kullun ya amalu ala shakilati, kowa ya duba hanyar da ta dace da shi ya ɗauka. Amma dai Allah ya yi bayanin kowace hanya, ya yi bayanin kowace hanya, ya yi bayanin hanyar shari'a. Allahu akbar. Ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا مسلمون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah iyakar jin tsoron Allah, ma'ana ku kure manejin ku wajen jin tsoron Allah. Sai ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake ku mutu, kar ku sake rayukanku su fice a jikinku. Allah ce illa wa antum muslimun, face kuna masu miƙa wuya ga Allah, kuna masu miƙa wuya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'ana kuna musulmai, cikakkun musulmai. Allah ce kar ku bari ku mutu face kuna cikakkun musulmai. Ku kure manejinku, ku ji tsoron Allah iyakar jin tsoron Allah. Allah ya ce kar ku bari ku mutu face kun miƙa wuya wa Allah, kun miƙa wuya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Wannan ita ce hanya, kuma ita ce shari'a, kuma ita ce sutura makai. Mutum ya ɗauki hanyar alkhairi, imani da ayyukan alkhairi, to ya yi sutura makansa. Wadda ya ɗauki bauɗaɗɗiyar hanya, wadda ya ɗauki bauɗaɗɗiyar hanya zai yi nadama a lokacin da nadamar ba za ta amfane shi ba. E, Allah ya ba da labarin waɗansu a cikin Alkur'ani, lokacin da suka shiga nadaman, sun bi abokai, sun bi 'yan gararin duniya, sun fantsama rayuwar duniya. Yau kuma mutuwa ta zo ta cin musu, ba su dawo kan hanya ba. Wa yau mai abdu zalimu ala yadayhi.
يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah ya ce wa yau mai abdu zalimu ala yadayhi, randa azzalimi zai sanya hannayensa a cikin bakinsa ya ciza saboda nadama. Wa yau mai abdu zalimu ala yadayhi ya kulu ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila, zai ce ya kai tona, ya nadama ta, ina da na riƙe hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin tafarki. To kaga ai yana maganan ne a lokacin ya kure. Ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila, da na riƙe tafarki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da na bi hanyar manzon Allah. Ya wailata laitani lam attakis fulanan khalila, zai ce nadama ta, bakin ciki na, da ban riƙi wane a matsayin masoyi gare ni ba. To ya biye ma 'yan duniya waɗanda suke harƙalla da sharholiya a rayuwar duniya. Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, ya batar da ni daga ambaton Allah, daga addinin Allah, daga Alkur'ani da sunna, bayan Allah ya shiryar da ni, ya nuna mun hanya. Bayan shirya ta zo mini, na ganta ta bayyana mini, na biye mishi, yau kuma gashi na tabe. Shi yasa a rayuwar duniya ka tsaya akan tafarki. Duk wanda ya bauɗe, dama hanya biyu ne, kowa ya bi hanyarsa: hanyar imani da ayyukan alkhairi, hanyar fajirci da kuma kafirce ma Allah. Duk wanda ya ɗauki wannan hanyar, karka bi shi, ko ubanka ne karka bi shi. Duk wanda ya ɗauki karkatacciyar hanya, karka bi shi. Ka yi tafiya tare da masu imani, ka yi tafiya tare da masu kyakkyawan aiki, kar ka biye ma waɗanda suka bauɗe, za ka zama makamashi na jahannama ranar alkiyama. Ka yi ƙoƙari ka kyautata rayuwarka yadda Allah ya ambata mana. Kar ka mutu face kana mai miƙa wuya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga lokacin da ka yi haƙuri ka lallaɓa rayuwar nan, mutuwa ta cin maka akan doron musulunci da aiki mai kyau, to wahala ka gama, wahala ka gama. Idan ka biye ma duniya, mutuwa ta cin maka akan mummunan hanya, to wahala kuma a ranar ka fara. Idan mutum ya yi haƙuri da rayuwa, duk wannan harƙallan da ake yi, ka dinga ma kanka faɗa, don baka san ran da za ka bar duniya ba. Ka dinga ma kanka nasiha, baka san ran da za ka bar duniya ba. Ka dinga ma kanka faɗan ta natsu, baka san yaushe za ka rabu da rayuwa ba. Shi kuma Allah ya ce ku kure manejinku wajen imani da tsoron Allah, Kar ku sake ku mutu face kuna musulmai waɗanda suka miƙa wuya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To lokacin da mutuwar za ta cin maka, ka sani ne? Baka sani ba. Ka yi haƙuri, ka riƙe addininka da kyau. Ka yi haƙuri, ka riƙe addininka da kyau. Ka yi haƙuri, ka riƙe addininka da kyau. Kar ka sake addini ka shiga wata badakala a wannan rayuwar. Idan ka yi haƙuri da ɗa'a ma Allah, ɗa'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi kenan ka dace. Yadda muke taren nan, haka za ka je ka zauna da manyan annabawa da manzanni da siddiƙai da shahidai da salihai. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim.
الرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Wa man yuti illaha war rasula, duk wanda yayi da'a wa Allah, yayi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kaga ai ya kiyaye addininsa, ya kiyaye Alqur'ani, ya kiyaye sunna. Allah ya ce wannan mutum ko waɗannan mutane, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, to suna tare da waɗanda Allah ya ni'imtar da ni'imominsa a kansu, minan nabiyina, daga cikin annabawa. Duk wannan abu da kaji ake cewa Fir'auna da Annabi Musa, Fir'auna ya ce kaza, Annabi Musa ya ce kaza, idan ka dace da kyakkyawar makoma ranar alkiyama, kai ma da kanka za ka tuntubi Annabi Musan ya gaya maka abin da ya faru. Da kanka za ka tambaye shi. Duk waɗannan ababa da kake ji, Annabi Yusuf, yayunsa sun ɗauke shi, ‘yan uwansa sun ɗauke shi, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. In ka yi haƙuri, in ka yi haƙuri akan addini, in ka yi haƙuri, za ka je ga ka ga Annabi Yusuf yana maka bayani akan waɗansu abubuwa. Fa'ula'ika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, daga cikin annabawa, wasiddiqin, da siddiqai, washuhada, da shahidai, wasalihin, da salihai, wa hasuna ula'ika rafiqa. Allah ce kai, waɗannan mutanen arziki sun samu kyawawan abokan rayuwa, abokan zama, bayan sun yi da'a wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin na haƙuri ne, abin na haƙuri ne. In ka gagara fin ƙarfin zuciyarka, in ka gagara fin ƙarfin zuciyarka, in ka gagara fin ƙarfin zuciyarka, to shikenan sai shaidan ya yi amfani da wannan damar sai ya kai ka ya baro. Idan ka daure, ka daure, domin dama matsala ce ta fin ƙarfin zuciya. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa.
مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Fa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda ya ji tsoron matsayin Allah, ya tuna girman Allah, ya tuna zai tsaya a gaban Allah, wa naha nafsa anil hawa, ya hana ransa bin abin da take so, ya hana kansa, ransa bin abin da take so. Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'wa, shikenan aljanna ce makomarsa. Matsalar dama na kafi ƙarfin zuciyarka ne. Amma kai a ce idan rashawa ta shigo ofis ɗinka, ba za ka iya fin ƙarfin zuciyarka ba. Idan ka ga cin hanci, ba za ka iya fin ƙarfin zuciyarka ba. Idan ka ga mace, ba za ka iya fin ƙarfin zuciyarka ba. In ka ga wani abu na son zuciyanka, ba za ka iya fin ƙarfinsa ba. A'a. Wa amma man taga wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa.
طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Wa amma man taga, wadda ya ƙetare iyaka, Allah ya sa doka, ya tsallake doka. Wa athara alhayata ad-dunya, ya fifita rayuwar duniya, domin dama bin rayuwar duniyan shi zai sa ka tsallake dokar Allah. Allah ce to daga lokacin da mutum ya ƙetare dokar Allah, wa athara alhayata ad-dunya, ya fifita rayuwar duniya, ma'ana ya fifita jin daɗin rayuwar duniya. Me za ka yi da rashawa? Ai kana so ai ka ji daɗi ne a rayuwar duniya. Wani abu kake so ka yi da kuɗin? Me zai sa ka bi matan banza? Shine fifita rayuwar duniya. Kana so ka ji daɗi ne a rayuwar duniya. Me Zai sa ka je ka yi kidnapping ko ka yi fashi da makami? Kana so ka samu kuɗi ne don ka ji daɗi a rayuwar duniya. Me zai sa ka je ka yi shirka da Allah? Saboda wata buƙatar ka ce da kake so ta biya a rayuwar duniya. Allah ce to ya fifita rayuwar duniya. Fa innal jahima hiyal ma'awa. Allah ce wutan jahim ita ce makoma. Ai kaga lissafi ya fito fili. Idan mutum ya ƙetare dokar Allah, ya fifita rayuwar duniya, Allah a Ƙur'ani ya ce wuta. Wadda ya ji tsoron Allah, ya fi ƙarfin ransa, ya fi ƙarfin zuciyarsa, Allah ya ce aljanna. Ba magana ya kare ba? Shikenan, kowa sai ya je ya aiki. Allah ya ce faman aslama, duk wanda ya miƙa wuya ma Allah, fa ula'ika taharraw rashada, waɗannan sun nufi shari'a, sun nufi shari'a, sun nufi shari'a, kuma da su dace da shari'a. Wa ammal qasituna, amma wadda suka bauɗe, karkatattu, fajirai, fa kanu li jahannama hataban. Allah ya ce su kuma sun zama makamashi na jahannama. Sai Allah ya ce
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Wa Allah wistaqamu ala tariqati, Allah ya ce inda za su tsayu akan tafarki na shari'a, aljanu ne, mutane ne, wa Allah wistaqamu ala tariqati, inda da su tsaya akan doron shari'ar Allah, abin da Ubangiji ya dora su, yi na yi, bari na bari, la asqainahum ma'an gadakan. Allah ce da mun shayar da su ruwa mai yawa mai albarka. Allah ce da sun ga ni'imomi da alkhairi. Ita rayuwa gaba ɗayanta, gaba ɗayanta, gaba ɗayanta da alkhairin da yake cikinta yana hannun Allah ne. Idan ruwan sama ya sauko, to Allah sai ya baza ni'imomi, dabbobi su yi kyau, a samu makiwata mai kyau, a samu gashi mai kyau wadda za a yi sutura da sake-sake masu kyau, a samu abinci wadatacce, a samu ƙarfin tattalin arziki. Allah ya ce wa Allah wistaqamu ala tariqati, inda mutane za su tsaya akan hanyar Allah, la asqainakum ma'an gadaka, da mun shayar da su ruwa mai yawa mai albarka. Mun karanta wannan da misalsalu da yawa a karatunmu na suratu Nuhu alaihi salatu wassalam. Bin Allah shi ke kawo walwala. Bin Allah shi ke kawo walwala. Bin Allah shi ke samar da ni'imomi da wadata. Waɗanda suka juya baya ma Allah suna shiga kunci da masifa, suna shiga kunci da masifa. Ka san matsalar da mutanenmu ba su fahimta ba da yawa. Allah a wani hadisul kudusi yake cewa, yabna adam, ya kai dan adam, tafarrak li ibadati, ka ba da lokaci wajen bauta na, ka tsaya ka bauta mini, amla sadaraka ginan wa asudda faqarak, zan cika zuciyarka da wadata sai in toshe ƙofofin bukatarka. Hadisi ne ingantacce. Tafarrak li ibadati, Allah ya ce ka sake jiki ka bauta mini, amla sadaraka ginan, zan cika zuciyarka da wadata, wa asudda faqarak, in toshe bukatunka. Abu kaza zai taso, abu kaza zai taso, abu kaza zai taso, Allah ce zan toshe. Wa in lam taf'al, in kaki, mala'atu yadayka shugulan, sai in cika issues, matsaloli, sai in cika hannunka, in cika maka rayuwa da matsaloli. Wala asudda faqarak, baran toshe kofofin buƙata ba. Man salu, ka gane lissafin? Allah ce ka tsaya ka sake jiki ka bauta mishi. Misali, idan zai baka 10,000, sai ya sa maka bukatun 8,000 ko 7,000 ko 9,000. Rikicin da za su taso, ya ce sai in tare. Ya ce idan kaki, sai in baka 50,000, sai in buɗe rikicin 150,000. Haka mutanenmu suke. Ya ce ka bauta, zuciyarka za ka samu wadatar zuci. Allah ya ce kuma bukatun da za su taso, Allah ce zan toshe su. Idan kaki, ya ce zan cika hannunka da matsaloli, rigingimu ga sunan kala-kala, kuma ba zan toshe ƙofar bukatu su yi ta karuwa ba. To shi yasa kar ka dinga wai damuwa, wai ka ga wane da wata katuwar jeep, wai damuwansa in aka ɗora maka sai ka mutu. Yadda kake gani yana da wadatan, in ka san rikicin da aka buɗe mishi suna nan da yawa.
To kai idan ka ce za ka bauta ma Allah, sai ya rufa maka asiri, sai ga duk waɗannan rigingimun Ubangiji ya toshe su. Ga ka dai ba dukiya kake da shi ba, amma saboda ka tsaya ka nufi Allah da da'a, shikenan waɗancan rigingimun ya ce sai in toshe su. Abin da yake baka kuma sai ya sama wadatar zuci da su. Ba an samu zaman lafiya ba? An samu zaman lafiya. Wa Allah wistaqamu ala tariqati, Allah ce inda bayi sun tsayu akan tafarki, la asqainakum ma'an gadakan, Allah ce da mun shayar da su ruwa mai yawan zuba kuma mai albarka, da ni'imomi da wadata da sun yalwata gare su. Ba a taɓa waɗanda suka bi Allah suka taɓe ba, ba a taɓa ba. Suka bi Allah suka taɓe, ba a taɓa ba. Ba a taɓa kuma waɗanda suka juya baya ga Allah da kuma shari'ar Allah kuma ba su lalace ba, ba a taɓa ba. Allah ya taimake mu wajen tsayuwa akan daidai da aiki da daidai. Sai mu kwana anan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.